Disclaimer: the content here I show is only for education purposes only. I am not responsible for your actions. The views, ideas, knowledge expressed here are solely myself, and nothing to do with the company or the organization.
Ok, so jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan bidiyon, ci gaban bidiyon mu na hacking din Facebook, wato ma'ana ɗauke Facebook ɗin wani. A wannan za mu nuna muku yanda in ka sa step 2 ɗin zaka je can direct, wato ma'ana ka ɗauke Facebook directly, ko kuma daga can ka yi linking ɗin email ɗin shi to naka. So zai kasance ko da ba number ka bace ba ka sa can guraren, ko kuma number taka an yi yunƙurin cire ta, so amma dai kafin a cire ta ka samu nan za ka iya adding ɗin email ɗinka ta cikin wannan hanyar da nake zan nuna muku yanzu haka. So hanyar tana da sauƙi kuma gaskiya za ku ga za ta iya ba ku damar duk ku yi wasu abubuwa sosai sosai da sosai ga masu matuƙar muhimmanci. Sannan da QR code ɗin nan, a code ɗin nan da kuka gani wa code wanda na rufe, so da shi za ka iya wuce direct Facebook ba tare da wai ka tsaya tambayar wani key ba. Saboda shi wannan ba code ɗin da kuke gani na in ka je login ɗinta ne ka nuna ka manta password, za ta baka damar ka sa get code kamar yadda dai ake yi a Gmail in ka manta password ɗin shi. Okay, so shi ma haka yake yi. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan channel ɗin, kada ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku danna mana like, so sannan ku danna mana ku zaɓi all a subscribing ɗin. Okay, so mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Abin da ya fi mafi sauƙi a cikin nan yanzu, bari ku gani. Hanya biyu ce ake bi shi ma wajen login ɗin. Walau hanya ta farko, zan je in nemo email ɗin shi yanda ya sa, kaga ya sa Abbalo hack ɗin nan, Abbalo hack 01 menene. So kun gane hanyar? A hanya ta biyu kuma za ka iya amfani da number shi da ya buɗe, sai kuma hanya ta uku ka yi amfani da number ka ɗin nan. Yanzu bari mu yi amfani da number da na buɗe Gmail ɗin gaba ɗaya, na lambar da na buɗe wannan ɗin kenan a Facebook ɗin, ai wai number, email ɗin da na buɗe Facebook ɗin gani. So yanzu bari in ji in loga shi nan ku gani. Kun gani? Bari mu je mu loga shi. Yawwa, bari mu je mu sa forgot password. Kun gani, na je forgot password, sun ce enter your email, nan zan sa email. So bari ku gani, Abbalo haka, a ba shi ba ne haka. Wannan abun wani abun nan ake yi bypassing ɗin wani abu da wancan kalar email ɗin. Ana bypassing ɗin OTP da shi ne. Masu son su koyi OTP bypass irin wannan, amma ba irin wanda kuke so ba ne. To kun gani, ga yana ya kawo mun ya ce in sa password, sai in ce get code. Yanzu nan na je get code ɗin nan, da kuga ga nan za su ce mun in sa number menene, ga nan ni ne na loga email ɗina a cikin wannan abubuwan. So yanzu wace hanya za ka bi yanzu a nan? Za ka ga ba number ka ba komi naka. So yanzu abin da za ka yi kawai sa sending ɗin. Kun gani? Ga nan sun ce sending ɗin kawai. Ya ce zai yi sending ɗin da wannan ɗina, da email ɗin. Kun gani? To yanzu dan ya ce zai save da email ɗina, kun gani yanzu kun san me za su ce? Ba ku gani ba? Reset the password direct kawai, create a new password. To ga ku ga dan ina muku da waya ɗaya ku rikice. Wannan abin zai wuce direct ne muddin ka buɗe, sannan ko ba da wannan wayar ba, wannan hanya ɗaya kenan ta farko wadda za ku yi amfani da ita misali. Kun gani? Hanyar da za ku yi, kun gani yanzu ya ce min reset password, ga nan in sa password, kuma ina sa zai wuce continue. Sai hanya ta biyu, bari in dawo muku baya again ku gani. Hanya ta biyu, kai wai ko dai haka zan bar bidiyon nan ne. To fa, ai dai sun ce dai a takura musu ta wannan. Okay, so hanya ta biyu ita ce yanzu za ku ga gashi nan haka, enter menene password to login menene. To yanzu hanya ta biyu da ake aiki, tunda har muka sa abin nan ɗin nan step 2 verification Yanzu abin da za ka yi, za ka iya komawa baya can wurin abin ɗin. Yanzu misali, kun ga ga nan a Facebook Lite za su sun ce "It is not me" ko kuma "I'm not use this". Za su dinga baka damar da za ka yi amfani choosing ɗin wasu abin ɗin. To a nan za ka samu, za su baka gurin da za ka sa number. Yanzu kun ga nan ciki ba number, kun gani? To Gmail ɗin ne, abin ɗin ne bai da number, Facebook ɗin. So amma idan mutum yanzu duk yawan Facebook ana buɗe shi da number. Yanzu nan da number mutum da ka tafi direct, misali da number shi, kun gani, za ka ci direct da number shi ɗin, da number ya za ka yi searching ɗin ko da email ɗin shi. Idan ka tashi tura message ɗin, sai ka tura shi to number, kun gane? So da ka tura shi to number, a lokacin da ka tura shi to number ɗin, so zai zo maka, zai zo can, kun gane? Saboda ka kunna step 2 verification, ba ta yanda za a yi wancan ya kutse ba tare da kai ma ka sani ba a lokacin da ya turo OTP. Sannan ko duk lokacin da zai canza wani abu, za ka ci gaba da sani. Kawai ka takura mai daga nan kenan. In ma ya sani, in ka so ka mai, za ka mai. So kun ga hanyar da ake bi kenan, hanya ta biyu. A ga akwai hanya ta uku, ba ma hanya duk a cikin nan ɗin ma akwai hanyoyin duk da ake bi. So kun ga yanzu na shigo wannan, za mu ga ina ne na shigo nan. Bari mu gani, start, maganin me za su ce, enter new email. Kan bala'i kutuman wannan. Kun ga me suke cewa? A sa new email a tai da shi, send notification about you. Kutuman bala'i. Kun gani ko a nan ma yanzu sun ban damar da zan ta yi yanzu haka direct in sace shi ma again tare da kawai step 2 verification. So wannan abin da kuke gani ba ƙaramar hanya ba ce da ake bi ana aiki da ita. Yanzu da na je zan sa su ce in sa password, forgot password, follow not me, bari in sa not me. Kai, ni ma ban ma san password ɗina ba. Anya ba zan je in tambayi password ɗin wannan Gmail ɗin ba yanzu. So hanyar nan da kuke gani ana bi ita. So amma fa akwai wata hanya yanzu haka, hanya mai ƙarfi, wadda ita kuma hanyar duk cikin step 2 verification ɗin. Yanzu misali, ba hanyar nan, hanyar da nake gaya muku yanzu. Yanzu misali, yanzu kun loga shi, kun gane? Yanzu kun loga shi yanzu haka a cikin wannan, kun sa step 2 verification ɗin. To yanzu idan za ku tafi direct, misali can za mu ga wannan wacce na taɓa ma buɗe abin nan da wannan lambar 8230. Kotu nan, kun gani? Kun gani lamba ta na sa amma sun ce min haka. Kun gani? Kun gani lambar da na sa layin Gmail ɗin bai da namba wancan G abin ɗin, amma da na sa lamba ta saboda tsabar step 2 verification ɗin da na sa can gurin. Kai, step 2 verification duniya ne, fitina ne. Kun gani? Yanzu kun ga da number waya ta kawai sun gano min shi. Kun gani ga nan? Yanzu ku bari ku gani. Kun gani ga nan? To kun gani? Wallahi kun dai ni kai gaskiya wannan duniya ne. To yanzu zan ce abin nan send to this. A yanzu nan da number waya a cikin abin nan ɗin, da na nuna muku wani abu a ciki. So bai da number waya yanzu a abun nan ɗin, amma dai number ta hau kan step 2 verification. Yanzu in na so yanzu nan guraren, a kai, ba dan bidiyon kai tsayi ba, da na je na ɗora muku number ku gani ita kanta ma. Ba na son bidiyon yayi tsayi ne again wallahi. Allah ba shi nake so. Try again. Ban san bidiyon yayi tsayi. So yanzu bari dai ku in nuna muku, gaya muku abun a bayyane. Yanzu misali idan ka sa ka sai ta step 2 verification ɗin a wancan wayar ka bashi, sai kai amfani da number ka nan cikin wurin login ɗin. In kuma ka so za ka yi amfani da number shi. Idan ka gani, za ku zai wuce da kai can. Idan ya wuce da kai a Facebook ɗin normal, zai baka damar da zaka ce zaka tura saƙo to number, ka gane? To lokacin da aka tura to number ɗin nan, ba number ɗaya za ta je mawa ba, za ta je ma number ka, za ta je ma number shi, kun gane? Babban matsalar kawai a ce baka da akwai email ne kawai a cikin abun ɗin naka. Kai ko da email ɗin ne kawai ciki. Kun ga yanzu haka yadda na biyo ta wasu traffic wanda ni yanzu ma na san su. Eh, yanzu kun ga hanyar da direct suka biyo da ni, hanyar da kawai direct zan canza email ɗin ma in sa new email directly kawai. Kun ma dai gani, bari in ƙara nuna muku. Kun dai gani, forgot. Kai, Yi amfani da number 00, ya fi min sauƙi. 82 30 25 12. Yawwa, kun gani, get code. So a can da kake gani, ina ga zaka iya sa backup code ɗin nan ma a daidai can gurin password ɗin can, zai wuce wayanda na nuna muku a can baya, zai iya wucewa da su. Yanzu ga gashi, kun ga hakan ba, no longer have access those. Kun gani, ga nan na ƙarshen ƙasan na wannan abun na ƙarshen nan da na shiga. To bari ku gani. A gani, ga nan, you have lost the access to my login details. What you need to do if you can access the phone or number, email on this account. Reach confirm that is your stop anyone else try again will test or LLC. Kun gani ko? Na ƙarshen ƙasan nan idan na je start, kun gani, new email. Kun gani kuma yanzu na yi adding ɗin shi a can, zai je ya hau shi ma. To da ya hau kawai zan iya tura OTP ta hanyar shi. Kai, wato Facebook normal, in gaya muku, shi ma duniya ne. Amma kuma Facebook Lite, wani abin idan irin shi kake son yi, ya fi sauƙi na number. In gaya muku, number shaf shaf za ku yi ku gama abu shi, ba tsaye-tsaye ba, sai ya sa muku irin wannan karatuttukan da za a wannan yan rubututtukan da za a zo a yi ta wahalar karanta kansa ba. To kun gani, yanzu ya ce in je in sa lamba ta a nan cikin start new login email. Kun gani, email address. Kun gani, ga nan ta tabbata. Wallahi na ɗauke shi. Kun gani, in ka so ka ɗauke shi yanzu za ka ɗauke ya shaf shaf. So hanyar da ake bi ana ɗaukar Facebook kenan. Amma wannan bidiyon ina ƙara faɗi muku, it is for educational purpose. Ba ruwa na ban idan ka je kai wani abu da ne cutarwa, ba ni ba ne ba. Yawanci mutane ba su cika koyar da real hacking Facebook ba. Kun gane? So dalilin da yasa kenan, saboda irin wannan matsalolin, yanzu hacking ɗin Facebook ya zama ruwan dare. Ana ta yin shi. Ni ma nan in banda ma dai wani ɗaya daga cikin abokaina wanda ya ce dai in zauna dai in muku, YouTubers ne kuma shi ma dai ya ce dai a zauna dai a yi, wallahi ba zan yi shi ba, saboda duk akwai amana insha Allah. Dalilin da yasa kenan na yi, in ba dan haka ba ma wallahi ba zan muku shi ba. Kawai dai ya dai ba da abun nan ɗin shi ne ya ce a yi muku, ba damuwa a yi shi. Shi ma to ku ya ba da gudunmawa kawai sosai da sosai. Okay? So na gode. Ku taimaka ku yi mana subscribe, sannan ku danna mana like, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Hakan zai sa mu tabbatar cewa lallai muna tare da ku. Sannan like ɗin nan ya ɗan riƙa yawa, saboda ina son ya kasance bidiyon su riƙa zama unpopular, saboda idan ka riƙa samun mutane da yawa, aƙalla in ka ɗora bidiyo ka samu mutum kamar 40 haka ko 30, so suna ɗora bidiyon ka ya popular a ɗan sama haka. Okay? So na gode, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba ko a darasi na gaba game da hacking ɗin Facebook. Kai, ba zan yi ba.